Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Wanda babu shakka yana da kyau, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China, dangane da batun alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar China, wanda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wani gagarumin al'amari da yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar China, da kuma irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu a tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar China. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun shaida cewa duk wata ƙasa wadda take son ci gaban ƙasar Nijar, to tabbas ita ma ƙasar Nijar tana son ci gabanta. Haka zalika kuma mutane da yawa sun bayyana cewa muddin kaga ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haɗa kai da ƙasa, to tabbas wannan ƙasa ba maci amana ba ce ba. Haka zalika ƙasa ce wadda za ta kare mutuncinta, wanda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa alaƙar da take tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar China ba ta kai wacce za a faɗa ba. Amma kuma a halin yanzu abin da yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar China zai yi matuƙar baka mamaki. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Da suke da mutane wajen wato 'yan miliyar 600 mil et quelques, ko su suka rasa mutum miliyan 70 da wani abu daga cikin hada-hadarsu, daga cikin kasuwancinsu, to in dai kuna da zuciya mai kyawu, ya kamata wato wa'annan mutanen ku taya su jaje. To saboda kirkin mu, to shine muke taya ku jaje bisa kan abin da ya same ku. Jiya wato manya-manyan wato wanda suke aiki, masana wanda suke aiki a cikin wato banki ta CEDEAO rankatakaf, jiya sun zo sun zamna, wato sun yi réunion, sun hiddo zabgegiyar warga, sun ce da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina, duk wayan da ake masa kallo ko sharrace-sharracen da ake masa ake cewa suna da talauci, to sun gaya muku, sun ja muku kunnuwa cewa idan kuka yarda kuka sake kuka tabka kuskure, wato da Mali da Burkina suka fita daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS, wato bankuna, wannan bankin taku, sun ce to ku nemi takardun bankunan gabaki ɗaya ku kyakketa su ku yada, domin ita kan kanta bankin ta tashi daga aiki, sai dai a aje ta a matsayin decor, kwalliya, amma dai ba aiki ba. Wannan wa makarraban banki ne suke ba da wannan shawarai, saboda da suka zamana suna bayani cewa kuɗaɗen da Mali da Burkina suke kawowa wajen combien de mille milliards ne Wato par mois kuɗin in ka ji su, wato abin ya wuce hankali. Kuɗaɗen da wa'annan Turawan suke tace mutane, wato idan aka gaya muku jama'a, hankalinku ba zai taɓa ɗauka ba. Yanzu haka diba kaga wa'annan mutanen, raina hankalin da suka mana. In ban da mu muna 'yan Afirka mun samu shugabanni wato wanda suke kama da dabbobi ko dabbobi. Sefan nan, wato yarjejeniyar da aka yi da ita, wato lokacin da aka buga ta, za ta yi shekara 75 tana aiki. Sefa yau ta zo ta yi shekara 78, ta ƙare da shekara 3, ta yi expire, ta yi expire. Kamar ka je sayan abu ne wato a boutique, sai a ce wannan abin ga ranar da aka buga shi. To amma wato idan aka buga shi 2022, to kenan 2023 ya ƙare. To wannan abin sai ya ci gaba da zama har ya zuwa 2026, kuma a saida maka shi a haka, kuma a haka kake amfani da shi. Haka wa'annan mutanen suka mana wannan renin wayo. A yarjejeniya ta riga ta ƙare cewa sefa wato an yi jifa da ita, an yadda ta. To amma sai suka ƙi yarda, sun samu shugabanninmu dabbobi. Haka aka dinga amfani da kuɗin a bisa kan yarjejeniya ta ƙare, kowace ƙasa za ta iya ta yi kuɗinta a yarjejeniyar da suka rubuta, amma su suka toshe kunnuwansu ko suka hana shugabanninmu yin wannan abu. To wallahi ƙarya kuke. Yanzu lokacin ku ya riga yanzu ya zo ƙarshe, kun riga kun tafi kenan, abadan ba za ku dawowa ba. Kuma wannan ƙungiyar taku mun tafi kenan, ba za mu dawowa ba. Da wannan muka samu wasu ƙwararru wato daga cikin Faransawa, muka dinga jin su wato a tashoshi na labarai suna cewa wai wa'anga kuɗin da za a fiddowa, wai sai sun ga yanda za a yi a ce wa'annan kuɗin wato sun fi ƙarfi. To wallahi ku sani, kun ga wa'annan shugabannin namu, wallahi ko Amerika aka ba su, ko Yahudawan duniya aka ba su, wallahi sai sun ja su akan ilimi. Wato tsammanin ku saboda ƙasar Gine da sauran ƙasashe wanda suka taɓa muku bore suka je suka fiddo kuɗaɗensu. Yanzu ƙasar Gine da ta taɓa zuwa ta je ta fiddo kuɗin ta faran Gine, wato sai kuka je kuka dinga bugo kuɗaɗen banza faran Gine, kuka dinga bugo musu faux billets, kuna turo musu su a cikin Gine. Wato sai kuka sa talakawansu suka dinga jin tsoron kuɗinsu, saboda wai ku dubara ku, saboda 'yan ƙasar su ma shugaban ƙasar bore, wato su ce ba su san wannan farangi ne, ba su san farangi ne, a koma ga franc CFA. Haka kuka dinga inguzo musu kuɗin banza. To wallahi wannan ta riga ta ƙare. Kar muke kallon ku. Idan za mu bugo annan kuɗin namu, za mu bugo su kan ilimi, ba magana faux billet ba. A abin da bai kai faux billet ba, ƙarya mutum yake bugo shi. In ko mutum ya bugo shi, in ko mutum ya bugo annan kuɗin, to wallahi idan muka riƙi mutum muka watsa shi a gidan kaso, wallahi ko muka riƙi mutum, wallahi magana shekaru ne maɗuɗu mutum ba zai hitowa ba. Maciyatan banza, maciyatan wahi. Kuma ku sani, arziki da ke gare mu na ƙasa da ma'adanai da Allah ya ba ƙasashenmu, idan muka bugo wa'annan kuɗin, za mu yin abin ne akan ilimi. In kuka zo, in muka je sai da petrol, ko muka je sai da uranium, ko muka je sai da duk abin da muke da shi za mu saida, ko zinariya ko wani ƙarfe, za ku saye shi ne da kuɗinmu. Tunda yanzu muna nan ana ta tsare-tsare kan ilimi, idan BRICS suka hito wa'annan kuɗin, to za mu jona can. Wato duk abin da za a saye, za a saye shi ne da BRICS. Ha, ina ai yanzu duniya kowa ilimi ya riga ya waye. Wannan raina hankalin da kuka ma Najeriya, kuka yi magana shi, wato Najeriya yanzu ga su suna da man fetur, amma ba su isa ba su je su sai da man fetur da naira, wato sai dai a sai su da dolar, saboda kuɗin ku su dinga circuler, kuɗin ku sai ƙarhi a duniya, a san su ya zamanta sun shiga cikin layin kuɗaɗe masu ƙarfi. Haka kuka yaudarar Najeriya. To wallahi su annan karnukan Yahudawa ne, mu ba ɗaya ba ne ba. Wannan kuɗin da za mu buga, duk abin da za a saye shi, za a saye shi da kuɗin mu ne, mu ma kuɗin mu a ji shi a kasuwar duniya da ƙarhin shi da power shi. Don haka wannan lokacin jahilcin ya riga ya wuce. Wallahi ku kama jikinku. Ba wani fitsararre da za mu zuwa mu saida mu arzikin ƙasar mu, idan arzikin mu ya hito, wai mu saida mai shi da wasu kuɗi wanda suke da suna dolar ko euro. A kasuwar ku ta riga.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar China, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ƙasar China idan har ta haɗa kai da ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas ƙasar Nijar za ta samu ci gaba, haka zalika kuma mutane da yawa za su ƙaru sanadiyar wannan ƙasa ta China.
Wasu kuma daga cikin mutane sun fito suna bayyana cewa kada a ƙasar Nijar ta sake ta yadda ta haɗa kai da ƙasar China, domin za ta yi mata abin da ba ta taɓa tsammani ba. Kowa da irin abubuwan da yake fitowa ya bayyana dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa. Haka zalika mutane da yawa suna ganin cewa babu wata kyakkyawar alaƙa da take tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar China. Haka wasu da yawa ma suna kira ga ƙasar Nijar akan kada ta saki jiki da ƙasar China, domin za ta yi mata abin da ba ta taɓa tunani ba. Wasu da yawa kuma suna ganin cewa ƙasar China ba za ta taɓa yi wa ƙasar Nijar abin da za ta zo tana da na sanin haɗa kai da ita ba. Kowa da akwai irin abubuwan da yake fitowa ya bayyana a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta China a halin yanzu, domin kuwa an bayyana cewa wani abin mamaki ne zai faru tsakanin Nijar ɗin da China, wanda mutane da yawa za su yi mamaki a kansa. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar dangane da irin alaƙar da take so ta ƙullu tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar China, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da haka? Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Haka zalika mai sauraro, muna so ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shawara dangane da irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.